Tafsirin daga ina zai fara? Ma'ana daga farkon kissa kenan ko? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Ina ganin zai yi kyau kafin mu yi bayanin aya, mu yi bayanin ayoyin, ko da ɗan lokaci ƙanƙani, na yi bayanin ita wannan kissa wadda Allah ya ba mu bayanin hukuncinta ko kuma abin da ya gudana. A shekara ta 6 bayan hijirar manzon Allah. Manzon Allah an yi yaƙin Banil Mustaliq, ko kuma ana kiransa wato yaƙin abin al-Muraisi, ko kuma Banil Mustaliq, wanda shi ya fi shuhura. To da aka je wannan yaƙi aka dawo, a wannan yaƙi Allah ya ba wa muminai, wato ya ba su wato nasara, kyakkyawan nasara. Ko a ce ya ba su wato nasara, abin nan nasara mai kyau. To wannan ya ɓata wa munafukai, tare da cewa suna tare da muminai. Dama kullum su burinsu idan sun shiga shine a samu karaya ga muminai. Sai kuma Allah ya ba wa manzon Allah gagaruman nasara a wannan yaƙi. Ashe ba su ma sani ba, gagarumin nasarar ma wanda aka samu a yaƙi ta gaba ma ta fi wannan. Domin duk wanda ya karanta yaƙin Banul Mustaliq zai ga ban mamaki. Domin bayan nasara da aka samu, aka dawo gida, hakan ya faru, dukkanin kabilar suka yi imani. Kaga ashe ai imanin mutanen ya fi imanin nasarar yaƙi da aka samu a gare su. To ba yaƙin nake so mai bayani ba, kada ya ɗauki mu lokaci. To wannan gagarumar nasara da manzon Allah ya yi, ya ɓata wa mu'mini, ya ɓata wa munafukai. A bisa jagorancin su shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To a hanya sai suka yi ƙoƙarin su dan suna neman kowace kafa za su nema. Ka san wanda yake so ya yi sharri ko yake so ya ƙulla, wato ya ƙulla rashin kirki, ai sai dama yake samu. Shi yasa ake so galibi zamantakewa ta muminai, irin wannan dama ma kan ma ka ba da ita. Ana bayan a wannan yaƙi a hanya, sai abu na farko da ya fara faruwa kafin wannan ƙadiyya wanda za mu yi bayani, sai aka samu rashin jituwa tsakanin muminai guda biyu. Ɗaya daga cikin muhajirai, ɗaya daga cikin al'ansar. An san muhajirai su ne waɗanda suke hijira daga Makka zuwa Madina. Ansaru kuma su ne mutanen gari. To sun zo wani guri, to sai ɗaya daga cikin muhajirai wanda suka samu rashin jituwa, sai ya kai wa shi mutumin Madina duka da ƙafa. To shi kuma sai mutumin Madina sai ce, "Ya lil ansar," ma'ana mutanen Ansar ku kawo min taimako. Sai shi kuma wanda ce, "Ya lil muhajirin, mutanen muhajirin ku kawo mana taimako." Manzon Allah yana ji sai ya ce, "A da'awar jahiliya?" Ya ce, "Wannan irin kira na jahiliya, cewa ana so abin nan?" Sai annabi sai ya tsawatar, magana sai ta wuce. To Abdullahi ibn Salul sai yake so ya amfani da wannan damar ya tunzura rashin jituwa tsakanin mu'minai. Bil munasaba, kamar yadda yanzu wasu suke nema su yi. Ina san kuna da labarin wasu mutane 'yan bazata, 'yan bazata ana asalinsu, waɗanda asalinsu arna ne, ba musulmai ba ne ba, amma suke so ya za su yi su kuma ya galgala musulmai. A cikin bala'in da muke ciki, musulmai suke ciki yanzu, a kuma ɗora mana wani bala'i. Ba mu wuce da bala'in Boko Haram ba, ba mu wuce da bala'in kaza ba, amma saboda kaidi ko ta ina yi mana ake yi. To irin wannan kaidin shine suna nan kullum wai ƙungiyar Hausawa zalla suna zagin Fulani. Ana so a raba gari tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Suna ci kuma har ya kai suke ganin cewa ba Usmanu ɗan Fodiyo, babban bawan Allah nan, suna kiransa wai babban ɗan ta'adda. Wai ya zo ya cuci iyayensa Hausawa, yanzu ake kiran Hausawa a zo cewa wannan ta'addancin ɗan Fodiyo ya yi wa kakanninmu da sauransu. Asali arna ne, shiri aka yi. Shiri aka yi.
Wanda ya san Alkur'ani, wannan magana aikin banza zai ɗauke ta. Sai da suke wai har suke da wata tasha ana kiranta wai Jaruma TV, suke faɗan munanan maganganu ga Usman bin Fodiyo, wai ake nema a nemi fansa ko kuma a raba gari da Hausawa da Fulani, wanda kuma Hausawa da Fulani an zama jini da tsoka, ba wanda zai iya raba su. Da wuya ka samu mutum Bahaushe kakanninsa su kai ɗaya, biyu, uku bai sirka da Fulani ba. In ma babansa ya auri Bafulatana, ko kuma a'a, kakarsa ta wajen uwa Bafulatana, ko kakarsa ta wajen uba Bafulatana, sai ka sami irin wannan sirki. To irin waɗannan irin su ake ɗauka don a cuci musulmai. To wannan munafiki sai ɗauki irin wannan dama. Saboda da ya ɗauka sai ke cewa, sai ke faɗa wa mutanen Madina. A sannan kuma da musu, a sannan sun fi yawa. Dama a sannan mutanen Madina sun fi yawa. Daga baya ne da ake yin hijira, muhajiruna suka fi Ansar yawa a Madina. Amma farko da aka farkon hijira, mutanen Madina sun fi yawa. To sai shi ke cewa da mutanen Madina, shi wannan Ibn Salul, "La tunfiqu ala man inda Rasulillahi hatta yanfaddu." Ma'ana kada ku, duk wanda ya je gurin manzon Allah, to kada a kuma taimaka masa har sai sun kau. Wato mana ina kwaɗaitarwa a sawa muhajiruna takunkumin tattalin arziki. Har yake cewa da karin magana nan, "Jawwi kalbak yatba'uk." Ma'ana ka yunwatar da karanka sai ya bi ka. Amma idan ka ƙosar da karanka, to wata ran kai zai ciza. Yace abin da ya faru kenan. Har kuma yake cewa, "La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall." To lokacin da ya fara wannan, Zaid bin Arqam shi ya ji wannan magana. Ina zuwa sai ya je faɗa wa amminsa, baffansa, ga fa abin da wane yake faɗa. Baffan nan ya faɗa wa manzon Allah. Manzon Allah ya kirawo shi, ya zo ya yi rantsuwa, ya ce wallahi ƙarya ake masa. Sai shi aka ce ai ya faɗa a gabanmu. Sai to a kira wanda ya faɗa a gabansu, su ma kuma munafukai ne. Sai a kira wannan munafukan, sai suka ce a ai san ba a yi haka ba. Manzon Allah sai ya gaskata shi. Shi kuma Zaid bin Arqam sai aka ce ƙarya yake. Abin ya dami Zaid bin Arqam. Yake faɗa wa amma cewa wallahi tallahi ya san gaskiya yake, amma Allah ya yarda, Allah sai ya tona asirin su. Sai Allah ya saukar, "Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina ittakhadhu aymanahum junnatan." Har zuwa yake cewa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. Kuma yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Ana ce walillahi khaza'inu samawati wal ard. Sai suna cewa wai wannan ai taskar arziki sama da tana hannun Allah. Allah ya kirawo su aka karanta wannan. Wannan Zaid bin Arqam ya ji daɗi. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, kawai ka bar ni na kashe wannan munafiki. Yace cutar ta yi yawa. Manzo Allah ya ce, "Da'ahu, la yatahaddasu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu." Ka ƙyale shi. Eh, ka ƙyale shi. Wato annabi ya iya jagoranci. Ai tunda yana cikin mu, kuma an ce dan cikin mu ne. Ai wanda bai san me ke faruwa ba, sai a ce Muhammadu yana kashe sahabbansa. Hakan sai ya hana shiga musulunci. Saboda haka wata kazantar ana haƙuri da ita. Haka rayuwa take. Wanda ya fahimci wannan a rayuwa, ana iya haƙuri da wata fitina don gudun babba. Wanda bai san haka ba, bai san rayuwa ba. Saboda haka har ɗansa Abdullahi, sunan ɗansa shi ma Abdullahi, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya zo ce, "Ya Rasulullah, na sami labarin an ce kamar kana so a kashe maka mahaifina akan cutar da yake. Ya ina so ka min izini ni zan kashe shi." Yace ba dan komai ba, domin ina tsoron kada wani ya kashe min ɗana. In na gan shi, hamiya ta jahiliya ta ɗauke ni, in dinga jin haushinsa, in dinga neman sai na ɗauki fansa. Amma ni na kashe kayana da kaina, kaga babu komai. Ƙarfin imani. Manzo Allah ya ce, "A'a, kada kai haka. Kai biyayya ga babanka." Amma duk da haka, da aka zo Madina, sai ya tsaya bakin ƙofa. Ya ce wallahi babansa ba zai shiga ba sai ya ce Shine azallu, annabi ne a azu. Ya ce in ku bai faɗa ba, ce wala zai shigo Madina ba. Ni zare ta ku sai da ku aka yi haka. To wannan sai bai samu abin da yake ji ba. To wannan shine fitina ta farko da ta faru a ina? A yaƙin Banul Mustaliq. To sai kuma fitina ta biyu ce babba, ita ce wannan wadda za mu bayani yanzu. Ita kuma abin da ya faru bayan annabi sun da zai fita wannan yaƙi, ya yi ƙuri'a tsakanin matansa kamar yadda yake yi. Ƙuri'a ta fara kan Nana Aisha, saboda da ita aka fita wannan yaƙi. An fita da ita wannan yaƙi, an dawo a hanya an yada zango kamar yadda ake wasu dalilai ko sallah ko hutawa ake yada zango. An yada zango, Nana Aisha tana cikin haudaji, shine ma'ana darbuka, tana cikin darbuka a kan raƙumi. Saboda sai ta fita don biyan buƙata, kamar a ce kama ruwa. To kuma saboda kunya irin ta mata sai ta yi nisa inda ta samu ruwan yadda idan mutane ba za su ganta ba. To bayan ta je ta biya buƙatar ta sai ta dawo. Bayan ta dawo sai ta nema abun wuyanta ba ta gani ba, ya faɗi a hanya. Sai ta sauka ta je duba abun wuyanta. To wajen duba, ashe bayan ta tana dubawa, su kuma waɗanda suke ɗaukar darbuka, tunda a sannan ita daman ba ta da wani nauyi da za a gane kamar ba mutum. Masu ɗaukar darbuka suka ɗauki darbuka suka ɗora a kan raƙumi, ayari ya gaba. Na Aisha ta je ta gama duban abun wuyanta, ta ga abun wuyanta, tana dawowa ta ga ayari sun yi gaba. A gani, ka tuna ko kai ne yanzu aka ce a abin nan a dajin Lagos a ce mota ta gudu ta bakka, aka yi za ka ji ba daɗi. Saboda haka tana gani to, amma tana da tunani, ba ta tafi ba. Ta ce to, tun yadda in aka je aka duba aka bata nan za a biyo hanya. Sai ta zauna a nan gun inda aka yada zango. Tana zama sai bacci ya ɗauke ta. Bacci ya fara ɗauke ta, sai akwai Safwan ibn Mu'attal as-Sulami, ɗaya cikin sahabban manzon Allah. Shi kuma daman daga cikin aikinsa yanda yake yi, idan annabi ya yi tafiya na ayari sai ya tsaya a can baya, ma'ana yana biyo hanya saboda wasu maslahohi na iya tafi da al'umma da manzon Allah yake yi. Daga ciki shine inda aka yada aka yi ayari, aka yada zango, ayari ya yada zango, ko da wani ya yar da wani abu nasa, to shi in ya zo kaga sai ya yi me? Sai ya gani. So da haka yana tahowa yana zuwa sai ga alamar mutum. Da yake a sannan an saukar da ayar hijabi ta lulluɓe jikinta, sai ya ga alamar mutum a wajen. Yana kusantowa sai ga Aisha ce. Daman ya san ta tun kafin a saukar da ayar hijabi. Yana ganinta kawai subhanallah. A sai ya kalli kamar la haula kuma subhanallah. Ta ce yana maganar da ya yi sai ta farkar da ni. Ya ce wallahi bai ce mun uffan ba, ban ce masa uffan ba. Kawai sai ya ja raƙuminsa sai ya saukar da shi dab da Nana Aisha. Saka sai ta hau wannan raƙumi. Sai ya ja gaba ya ja raƙumi. Bai mata magana ba, ba ta yi masa magana ba. Ana tafiya sai dab sai suka riski ayarin manzon Allah. Suna riskar ayari, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya hango. Shikenan, nama ya samu. Nama ya samu. Yana gani to sai fa ya fara magana. Ka san munafiki. Sai ce, a subhanallah, ka gani, eh, an tafi su kuma suna can suna sha'anin su a baya. Irin sai ya dinga faɗan magana, shi ba zai a wajen munafukai zai faɗi abin da yake so na jifa da zina. Amma in ya zo gun ba mutanensa ba, sai dai ya dinga wasu 'yan maganganu wanda zai dinga jefa shubuha. Ina jefa shubuha saboda ba zai fito ɓaro-ɓaro ya faɗa ba a wajen mu'mini, saboda ga abin da ya faru a baya, wanda ga abin da ya faru a baya. Sai dai ce kaza, ai kaza, kamar da Allah faɗa a cikin suratul Tauba ko Allah ke cewa law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wa la awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum, a cikin ku akwai wanda zai ji ya yadda. To abin da ya faru kenan a wannan yaki. Wancan ayyuka Tabuka annabi ke faɗa cewa Allah ya faɗa wa annabi, ai gwanda ma ba su biyo ku ba, domin in sun biyo ku Za su dinga kutsa magana, kuma wasu ku za su iya ji. Su muna ga su maradu alal nifaqi, sun goge wajen yin munafunci. Saboda haka sai ya dinga yada magana, wannan magana ta shiga nan, ya yada ta nan, ya yada ta nan, magana sai ta yaɗu ko ina, kowa a Madina ya san wannan magana, amma bai banda da Aisha. Wanda aka yi don ita bai sani ba, amma kowa ya sani. Wanda hakan aka yi wata ɗaya ana wannan magana, an kasa samun tabbacin wannan magana. Maganganu ya yaɗu, munafukai sun yi farin ciki da ba su ake a tada hankalin manzan Allah, kuma hankalin manzan Allah kuma ya tashi, domin ta kai a manzan Allah na farko ya kasance bayo da Aisha fara'a, da kanta take cewa ta ga annabi ya canja mata, baya mata fara'a, kawai sai dai in ya zo ɗakinta sai ce kai fatiku, kai fatiku, ya kuke? To wani kawai sai ya juya. Ta rasa mai kyau manzan Allah. Ita ba san abin da ya faru ba. Saboda haka manzan Allah abin har ya dame shi, har ya zo masallaci, sai yake cewa me ya samu mutane suke nema su taɓa ni, su taɓa kaza ɗina, su taɓa kaza ɗina? Wanda har a ciki shugaban Ausu ya ce, ya Rasulullah, wai me waye daga cikin mu yake cutar da kai a iyalinka? Yace in daga cikin mu ne ka faɗa mai maganinsa. Shugaban Khazraj shi kuma sai ya ga kamar shugaban Ausu da shi ke gugar zana, domin ya san mai haɗa mutum kunna daga cikinsu yake, domin Abdullahi bin Salul al-Khazraji ne, iya cikin kabilar ne Khazraji. Sai ce kai, me kake cewa? Sai mai masa da magana, domin ya san cewa shi abin da ya zato kawai ai ya san ba daga cikinsu ba ne ba, me ne cewa in a cikinmu ne kawai shi ɗan sai nan kuma sai kuma rigima tsakanin shugaban Ausu da shugaban Khazraj. Munafikai an samu abin da ake so. Da an yi tsakanin Muhajir da Ansaru, yanzu ba su ga Ansaru kuma a junansu sun fara yi. Nan manzon Allah ya kwantar da wannan fitina. Manzon Allah a cikin abin da manzon Allah abin ya dinga damunsa, har ya dinga shawara da wasu makusantansa. Yi shawara da Usama. Gashi Usama yaro ne. Yace Usama, me kake gani game da lamarin Aisha? Domin abin ya damu manzon Allah. Tun Madina magana ake yi cewa Aisha sun yi kaza da su. Sai ce me kake gani da lamarin Aisha? Sai ce ya Rasulullah, wallahi ban san komai a wajen sai alheri. Tana da Sai tambayi ɗan uwansa Ali bin Abi Talib. Sai ya Ali, me kake gani game da lamarin Aisha? Shi kuma Ali bin Abi Talib sai ga Annabi ya samu damuwa. Kawai yake ganin kan cewa a yanke maka, sai ya ce ya Rasulullah, ya ce mata suna da yawa. Shi ma'anarsa in wannan shubahar to ka kwantar, ina so kwantar da hankalin ɗan uwansa. Sai Rasulullahi, mata suna da yawa. Me yasa ka damu? Mata, ma'ana mata suna da yawa. Ma'ana kada da makansa in wannan abin bai iya warwarewa ba, kamar to ije aure wata mana. Abin magana sai da mata suna da yawa. Sai ce amma ka tambayi Barira mana. Barira ai ita ce kamar kullum suke tare da Aisha, za su samu labari a wajen. Annabi ta tambayi Barira, ta ce wallahi ya ce ban taɓa ganin wani abu ba abin alheri ba. Tana kaza, tana kaza, tana kaza, baiwar Allah ce, tana kaza. Ta ce faɗo abin na alheri. Annabi ya gamsu da wannan. Nana Aisha ita ba san abin da ya faru ba, kuma iyaye duk sun sani. Saboda haka sai ta fita, mahaifiyar Mista ibn Usasa, wanda bayaninsa zai zo, har ina daga cikin musulmai wanda suka shiga cikin wannan lamari. Sai suna tafiya, sai ita babar Mista, kuma babar Mista mahaifiyarta ita ce, mahaifiyarta wato ita ce gwaggo, kamar hala ce ga Sayyidina Abubakar. Ma'ana mahaifiyarta da mahaifiyar Sayyidina Abubakar kamar ɗan uwa ne. Saka babarta hala ce ga abin nan. To tana tare da Nana Aisha a gidan Annabi. Sai suka fito. Suna fitowa sai ta ɗan tuntuɓe haka. Tana tuntuɓe haka. Sai ta ce, ta isa Mista. Ma'ana Mista ya lalace. Ko kamar Allah wadarai ko ya lalace. Ta isa Allah wadarai ya lalace. Sai ta ce, haba, bi'sa ma qulti. Yace abin da kika faɗa yayi muni. Yace yanzu zaki faɗi mummunan magana irin wannan ga Ga mutumin da yake ya halarci yaƙin Badar, Mista yaƙin Badar, mutumin da ya je yaƙin Badar kike faɗa wannan magana ga ransa. Ya ce ai bisa abin da ya faru ba. Ya ce mai ai abubuwan da ake faɗa game da ke, ai haɗe shi. Ya ce me ake cewa? Ya ce kinji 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 kinji. Ta ce daman wannan ne? Ta ce nan da nan, ta ce sai ina cikin rashin lafiya, Annabi ya juya mun ba, sai rashin lafiya sai ta ƙaru. Ta ce sai na rasa inda zan sa kai. Saka da manzon Allah ya zo wajena, sai ta nemi izini ga manzon Allah da Allah tana so za ta je, za ta koma gida gurin iyalan, gurin mahaifanta, za ta je ta nemi bayani a wajensu. Manzon Allah ya ba ta izini. Tana zuwa ta samu mahaifiyarta, ta ce wai kun ji labarin wai kaza kaza kaza? Ya ce to wannan waye bai san wannan magana ba a Madina? Shi duk Madina haka ake kallon da ake min kenan. Sai ko ta ce Aisha, babu wata mace da za ta samu karɓuwa a wajen mijinta face kishiyoyi sai sun shirya mata. To a kasan mace ita za ta kuma ƙarya ta wuta. Eh, to ita ma ai iya abin da ce babu wata mace da za ta samu karɓuwa a wajen babban mutum kamar Annabi, a ce za a bar ta haka, dole ta za a samu yan hamayya. To Nana Aisha ta ce haka na kwana, ya ce ido na hawaye wani yana bin wani, ya ce bacci ya ɓace mun har sai da aka yi wata ɗaya. Bayan wata ɗaya sai Jibrilu sai ya sauko da wannan aya: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum. Ya ku ahli gidan Abubakar, ba sharri ne gare ku ba, bal huwa khairun lakum. Wannan abun ya zama alheri gare ku. Li kulli mar'in minhum maktasaba min wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Sai kuma ayoyi sai bayani. Manzon Allah ya yi farin ciki da wannan ayoyi. Lokacin da manzon Allah, na ba da kisar a taƙaice, saɓanin yadda Sayyidina Abubakar ya tsinci kansa a cikin wannan lamari da sauransu, da yadda suka da Nana Aisha da sauransu. Sai aka saukar da wannan aya. Ana saukar da wannan aya, da na Aisha take cewa subhanallah, tace ita bace wallahi, tace ban taba tsammani Allah zai saukar da ayoyi a sama saboda ni ba. Ita abin ta ɗauka ko shine Allah zai gana da manzon Allah ko yi mafarki ko wani abu. Amma ayoyin Qur'ani, Jibrilu, Allah ya ko Jibrilu da ayoyin Alqur'ani a karanta don kuɓutar da ni daga sammai guda bakwai. Tace ban ɗauka na kai matsayin za a min haka ba, amma sai gashi Allah ya saukar. Lokacin da aka zo aka karanta aya, sai na Abubakar farin ciki, gidan farin ciki. Baba mahaifiyar na Aisha ta ce ki je ki gode wa manzon Allah. Ta ce jin gode wa Allah ne. Ta ce na gode wa Allah ne. To saboda haka, to bayan ayoyi sun sauka, muna sai bincike kuma, ya waye wa a ciki, wane ne ya faɗi wannan kalma? To daga ciki sai aka samu muminai guda uku wanda sun furta wannan kalma ta me ta kasafi ta lalata. To ku da kuka ji, ya kuka ji? A nima ina shaidu guda huɗu, gashi Allah ya faɗa shaidu guda huɗu. Shine munasabar an bayanin hukuncin kazafi ko aka yi bayanin kuma wanda yayi wa matarsa, sai aka bayanin kuma ga abin ya taɓa faruwa a zamanin Annabi. Shine munasabar ayoyin. Sadaka a ciki akwai Mistah ibn Usasa, wato kakarsa, wato hala ce ga Abubakar As-Siddiq, ma'ana shi kamar ɗa ne a wajensa, wanda mahaifiyarsa Abubakar ne yake riƙe ta, shi ma Abubakar ne yake riƙe shi. Sai ga Usasa, sai ga Hassan ibn Thabit, mawaƙin manzon Allah. Wato kaji yadda kan cewa muminai suna fara kuskure. Hassan wanda manzon Allah yake cewa mala'ika Jibril ina tare da kai. To sai ga Hassan shi ma ya faɗa wannan kuskure, wanda ke cewa fa inna abi wa walidahu wa irdi da irdu Muhammadin minkum waqa'u. A cikin wakan da yake kare manzon Allah, ya kare manzon Allah a waƙa. Mawaki ne, mawaƙin manzon Allah ne, manzon Allah yana son sa, amma sai ga shi ya faɗa cikin wannan. Ya ma ce kuntum sama'una lahu. Sai ga kuma Hamnatu Jahsh, wato yar uwar Zainab bintu Jahash, yar uwar, wato yar uwar matar manzon Allah, ita ma ta shiga ciki. Da mai ta ai ko dan ta taya ma uwar ta kishi ko ta iya shiga ciki. To aka tantance su, kuma aka yi musu haddi, kowa aka yi mabulala 80 80 80 80. Shi ne lokacin da ana cewa ai ga sunayen waɗanda aka samu. Suna bakar isha har da Mista ya ce babban magana, ya ce wallahi ba ni ba Mista, ba zan ƙara masa abin nan ba. Yanzu ya ciki na Mista kai ne hada to ai shi kenan kuma ai kowa ma haka zai ce. To shine, amma to shine karatun mu na gobe shi kuma Allah shi saukar da aya kan sayyidina Abubakar, wala ya'tali ulul fadl minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba. To aka yi musu bulala 80 80. To shine kissar Allah ya ba mu ita a ciki. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Hakika waɗanda suka zo da ƙage, ƙage shine al-ifku, shine mummunan ƙarya, shine ƙage, shine ƙazafin da suka wa Nana Aisha da suka jefe ta da lalata. Allah ya ce usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikin ku, jama'a ne daga cikin ku su suka yi wannan ƙage, su ne su Abdullahi ibn Salul. Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum, kar ku yi tsammani wannan sharri ne gare ku, ya ku ahalin gidan Abubakar As-Siddiq, Fatima, Abubakar da mahaifiyar Aisha. Kar ku ɗauka wannan sharri ne, wato wannan ya zama wato sharri gare ku, bal a'a, huwa khairul lakum, wannan abin alheri ne gare ku, domin da wannan kuka samu sharafi. Babban sharafi shine wahayi ya sauka da yake wanke yarku. Kuma wahayi nan ba za a gushe ba, ana karanta shi a Alƙur'ani. Shekara wajen 1400 da yin wannan al'amari, 1400 da yin wannan al'amari, amma ga shi kullum ana karantawa, ana karanta kuɓutar Nana Aisha. Wannan alheri ne gare ku. Sannan yadda zama alheri gare ku shine kuma Allah ya ɗaga darajar ku, kuma Allah ya kankare zunuban ku, domin duk mutumin da aka cutar da shi, wannan Allah zai kankare masa zunubai akan abin da ya same shi. So bal huwa khairun lakum, alheri ne gare ku. To kuga ayar, usbatun minkum ja'u bil ifki, sun zo da wato kage, an gama da wannan ko aka ce usbatun minkum, jama'a ne daga cikin ku, bi kenan. Ku kuma wanda aka yi kage, wannan ba sharri ne gare ku ba, alheri zai gare ku. Abu na huɗu, li kulli mri'in minhum, kowane mutum daga cikin waɗanda suka yi kagen, maktasaba min al-ism, wato zai yi dakon abin da ya aikata na zunubi. Maktasaba min al-ism, ma'ana yana da abin da ya ɗauka na zunubi, ma'ana kowane akwai zunubi. Wannan yana iya ɗauka cewa wa'anda su muminan za a yi musu haddi, wanda haddin nan shine ya tsarkake su, haddin nan shine ya tsarkake su. Wallazi tawalla kibrahu, wanda kuma ya jibanci wannan al'amari shine Abdullahi ibn Salul, minhum, daga cikin ku, shi lahu azabun azim. Wannan shi azaba mai girma ta tabbata gare shi. Wannan ba bulala 80 ba, in bulala 1000 aka yi masa, wannan ba zai tsarkake shi ba. Shi yasa da aka yi waɗannan mutane guda uku bulala, shine magana ingantacciya. Akwai magana mai rauni da aka ce an wa Abdullahi ibn Salul bulala, amma wannan magana ce da mai rauni, bata inganta ba. Abin da ya inganta, wayannan guda uku ne. Abin da yasa shi ba a yi masa bulala ba, malamai suna faɗar taujihi guda biyu. Ɗaya suna cewa ai shi annabi bai nemi ma ta tasa ba, a bincike shi ba, ko a bincike lamarinsa, domin shi wannan ba mumini ba ne ba. Wayannan mumini ake nema wanda za a tsarkake, shi sa ba a ma nemi ta kansa ba. Wasu na cewa ai shi ba a kama shi bai yi abin dumu-dumu ba, ma'ana yana da gogewa gurin munafunci. A wajen ƴan uwansa munafukai zai faɗa ƙarara, amma in ya zo gun muminai sai dai dinga jirwaye da kamar wanka, ma'ana bai fito ɓaro-ɓaro ya faɗa ba. To hakan ba a iya kama shi da wannan ba, domin shaidun da za su faɗa bai faɗa kai tsaye ba. Wanda ya faɗa kai tsaye a gunsu kuma ƴan uwansu ne munafukai, kamar yadda suka yi inkarin wancan.
Shi sa galibi shi bai shiga cikin abin da suke haddi ba. To saboda haka ce, to amma Allah ce wallazi tawalla kibrahu, Allah ya faɗe shi, wanda ya jibanci wannan al'amari daga cikin su, lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. To kaga ayar farko, kaga ko wannan ayar ai ta gama mai bayani ko? Daga cikin hikimar abin da ya faru shine tarbiyya da aka samu a cikin wannan kissa. Allah ya ce walaula in sami'tum, ina ma, me yasa, ina ma lokacin da kuka ji wannan, ku mu'minai, kuna jin wannan kagen, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Ina ma wato mu'minai maza da mu'minai mata bisi zaton alheri ga kawunansu ba. Ai kamata kuna ji sai ku zaton alheri ga kawunan ku. Allah ce ga kawunan ku, saboda me? Saboda ɗan uwantaka ta mumini. Kuna ji sai ku zaton alheri ga kawunan ku, ku ce a'a, wannan ba daidai ba ne ba. Halla ina ma kuka yi. A cikin wannan akwai ladabtarwa da Allah yake wa muminai. Haka aka yi wa sahabban manzon Allah, kuma duk muminai suka zo bayan su, wannan ladabtarwa ce gare su. Lokacin da mutum ya ji irin wannan mummunan abu an jefi wani, sai ma'ana an ce yanda za ka zaci alheri ga kanka, ka zaci alheri ga wani. Shine ina ma, ai abin da ya kamata shine muminai su zaci alheri ga kawunansu. Shine su zaci alheri ga kawunan. Wa qalu, su ce, hadha ifkun mubin. Ai wannan ƙage ce wanda yake mabayyani. Abin da ya kamata ku yi kenan. Allah ya kawo wannan saboda shine abin da Abu Ayyub al-Ansari ya faɗa. Abu Ayyub al-Ansari lokacin da ya zo wannan haka ya faɗa cewa ai hadha buhtanun azim. Haka ya faɗa. Lokacin da matarsa ya shiga ya je gida, Abu Ayyub al-Ansari sahabin Annabi, sai matar ta ce da shi, ka ji ko abin da ake faɗa ga Nana Aisha? Sai ce na ji, amma ƙarya ne. Sai ce, ta tambaye shi, ke yanzu abin da ake faɗa na Nana Aisha, ke za ki aikata irin wannan? Ta ce ina. Ce to Aisha ta fi ki. Ka gama. Yawa. To Aisha ta fi. Sai ce wallahi, ce wallahi Aisha ta fi. Yawa. To in ke ba za ki ba, to na ga Aisha. Sai ta ce haka ne. Ce na gama. Wa qalu hadha ifkun mubin. Sai Allah ce laula ja'u bi arba'ati shuhada. Me halla, shin me yasa ba su zo da shaidu guda huɗu ba? Abinda suke zargin Safwan ibn Mu'attal da na Aisha, me yasa ba zo shaidu guda huɗu ba akan abin da suka faɗa? Me yasa ba su shaidu guda huɗu ba? Fa idh lam ya'tu bi shuhada, idan ba su zo da shaidu ba, fa ulaika inda Allah humul kadhibun. To waɗannan maƙaryata ne a gurin Allah. Ma'ana kai a wurin Allah, ma'ana maƙaryata ne a shari'ar Allah, a cikin hukuncin Allah. Saboda haka haddi ya kama su. Allah ce, walaula fadlullahi alaikum. Ku mu'minai, da ba dan fadlan Allah akan ku ba, wa rahmatu, da jinƙan Ubangiji, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Da ba dan haka ba, lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Yace wallahi da azaba mai girma ta same ku cikin abin da kuka riƙa kutsawa a cikin ta. Matar manzon Allah, ku ɗaga wa Annabi hankali. Duk alherin da manzon Allah ya zo muku da shi, sai an haɗa ɗaga masa hankali. Bayan ita kanta da aka ɗaga mata hankali, aka cutar da ita. To ai, yan damuwar da Annabi ya shiga, ai bai kamata mumini isa Annabi a cikin damuwa ba. Shi ne ake cewa da ba dan rahamar Allah a gare ku ba. Kuma rahamar Allah da aina, rahamar Allah a gare ku a duniya da lahira. Wannan har ila yau, kaga irin shi ma kuma girman sahabban Annabi. Aka ce da ba dan fadalar Allah ba, da jin kansa da ya muku a duniya, kuma ya muku a lahira. Ma'ana ga fadala a duniya, ga fadala a lahira. Da ba dan wannan ba, to lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. To da azaba mai girma ta same ku saboda abin da kuka kutsa a ciki. To me yasa azaba same su ba? Fadlullahi wa rahmatuhu. Kuma Allah ka ba mu fadala, Allah ka ba mu rahama. Ubangiji, kurakurai da muke yi dare da rana, rashin kirkinmu, takaitawa a cikin wajibai da ka ɗora mana, kutsawa da muke a cikin kurakurai, Ubangiji, mu ma fadalarka da rahamarka Allah ka ba mu ita. Ka yaye mana hali da muke ciki na kuncin rayuwa. Shi lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Wannan fada ake wa mu'minai, kuma fada ake Yayin da kuke cafar wannan maganganu da harshen nan naku, talaqawna, kuke caffa, kuke yin ruwayoyi, shine at-talqin, wannan ya karɓa sai ya faɗa wa wannan, wannan ya karɓa sai ya faɗa wa wannan. Yayin da kuke yin haka, wa taquluna bi afwahikum, kuke faɗa da bakunan ku, ma laysa lakum bihi ilm, ba ku da wani ilimi akan wannan. Ba wanda zai ce ya ga sun yi lalata, kawai ya ga mace ta zo da shi, to da kawai sun zo sai ce sun yi lalata. Ba wanda yake da ilimi a kan kuna yin ruwayoyi, wannan ya faɗa wannan, ka ji abin da wani ya ce? Ka ji abin da wani ya ce? Ka ji abin da wani ya ce? Wannan yana tuna min da wani abu. Allah ji kan malam. Akwai wani labari da na ji na rashin daɗi ga wani mutum. Kawai sai zo samu, ya ce wai an ce wani, ce kai imana shi sai ne shi kawai sai shi kawai fara wani shi bai ma za mana faɗa ba. Kawai ina ce shi wai an ce na samu labarin kuwa an ce kaza, muna cikin mota, ya ce imana shi sai ce sai kara faɗa. Ya ce ai ba magana ce mai kyau ba za a faɗa, magana mai kyau ake faɗa. Shi kenan bai ma ji labarin ba. Ina fara ya kwaɓe ni. Ta tarbiyya ke. To kuna yin ruwaya, kuna faɗa da bakunan ku, ashe wai an yi kaza, ashe ma laysa lakum bihi ilm. Ma'ana abin da ya kamata da in mutum ya ji, to tunda baka da ilimi a kai, kar ka je kai ma ka faɗa wa. Shine tarbiyyar da Allah ke koya mu. Kada ka je, kada ka ji abu mara kyau, to ita kaita a wajenka. Amma ka ji wai an ce kaza ko ka kuma magana ce mara kyau. To wannan ya faɗa, to Allah ce lokacin da kuke wannan, kamar da lokacin da kuke wannan, da ba dan fadalar Allah ba, to da a duniya da lahira, to lalle da azaba ta sauka muku cikin abin da kutsawa yayin da kuke cafan wannan magana. In ma'ana azaba za ta same ku ne a sanin kuke cafan wannan magana. Wannan ya shafi magana ya faɗa wannan, wannan ya faɗa. Ma'ana ku yi ruwaya, wannan ya faɗa wannan, kuma ku faɗa da bakin ku. A kuma ma laysa lakum bihi ilm. Kuma ba ku da ilimi akan, ba ku da sani akan wannan. Zato kawai. Sai kuma Allah ce kuma wa tahsabuna hayyin. Kuma kuna tsammanin wannan abu ne mai sauƙi. Ma'ana ku faɗa haka kamar abu ne mai sauƙi. Wa huwa inda Allahi azim. Alhali kuma mai girma ne a wajen Allah. Matar ma'aikin Allah, matar ma'aikin Allah, farko dai inda zama azim, ka cutar da mumini abu ne mai girma. Muminin ma da ka cuta kuma ko ba ƙarami ba, sahabiyar manzon Allah, kuma yar sayyidina Abubakar, mutumin da ya ba da dukiyarsa ga baki ɗaya wajen yaɗa addinin musulunci. Irin wannan sakayya za ku yi sayyidina Abubakar? Sannan abin da ya fi komai muni kuma matar ma'aikin Allah, wadda Allah kuma ya kira wata da uwar muminai. Sai ce wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga kenan ka surata wannan, yanzu mutum zai ji wannan ga mahaifiyarsa idan ga cewa kaji ko an ce wai baba ta wai kaza, zai yi wannan? Ba ce ku iyayen mu ne da nassin Alqur'ani. To haka wa huwa inda Allah azim. Kuna ɗauka abin wai mai sauƙi ne, amma a wajen Allah mai girma ne. Walau la in sami'tum, ƙarin wato tarbiyya. Me yasa? Ina ma wannan faɗa ake ƙarin mu'minai. In sami'tumuhu, lokacin da kuka ji wannan magana, qultum, sai ku ce, ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Bai kamace mu mu yi magana irin wannan. Bai kamace mu faɗi irin wannan magana. Mu faɗa ma a baki. Kunnen da ya ji, to bakin kada ya mai. Ballantana bakin ya faɗa, ballantana kuma bakin ya ɗauka ya je ya faɗa wani. Mana, sai ta ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Bai kamata bakinmu ya faɗi wannan ba. Subhanaka. Kamata ku ce sarki ya tabbata ga Allah. Subhanallah. Da subhanallah. Domin kalmar ce da ke faɗa ko subhanallah. Haka ya faɗa kuma. Hadha buhtanun azim. Yace subhanallah. Sarki ya tabbata ga Allah. Hadha buhtanun azim. Wannan ƙage ne, ƙarya ce mai girma. Ƙarya ce ake fara ko faɗa. Amma kuma sai ku faɗa hakan ba, sai ku yi abin da bai dace ba. Ana yi wa mu'minai tarbiyya. Kuma wannan tarbiyyar da ake wa sabon manzon Shi ne amfanin karanta Alƙur'ani. Mu ma mu ji, mu tarbiyya mai haka amfani. Sai Allah shi ce, ya'idukum Allahu an ta'udu li mithlihi abada. Wa ya'idukum Allah, Allah yana wa'azantar da ku, Allah yana gargaɗin ku, Allah yana tunatar da ku, an ta'udu li mithlihi, lalle kada ku koma ga irin wannan. Nan gaba kada ƙara irin wannan. Me ta faruwa gare ku ba ku san abin nan ba. To daga wannan kada wannan abin ya ƙara faruwa. Kawai an ga mutum a yi masa to irin wannan bai kamata ba. Ya'idukum Allah, Allah yana gargaɗin, yana wa'azantar da ku, yana tunatar da ku, yana muku wa'azi dan kada ku koma zuwa kwatankwacin wannan aiki abadan, har abada, har abada. Daga yau ai kama a ce an yi na farko, an yi na ƙarshe. Kada ku. Allah ce in kuntum mu'minina, an kun kasance mu'minai kawai. Allah ce wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yana bayyana muku ayoyinsa. Wallahu alimun Hakim. Allah masani ne ga maslahar bayinsa, wani ne kuma cikin abin da ya tsara. Su kuma ka ce innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha, fahishata, lalle waɗanda suke so su yaɗa alfasha fil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, su burin su kawai su yaɗa alfasha. Kaga wannan magana dama ai munafikai ne suke, amma sai ka samu muminai muna siffantuwa da irin wannan siffa. Ma'ana mutum burinsa kawai yana so iji labari na sharri. Za a ga wani ma jikinsa har rawa yake yi, nan da nan kawai zai je ya isar ko a ya ka ji abin da ya faru. Wallahi wallahi mutum ne an ce wallahi mutum ne aka kama shi, wallahi ya sata yake, wallahi ai ka bibiya ma duk shi ke sata unguwan nan ma ka ji ma har ya ɗora. To abin da yake mummunan labari ba a so a rinka watsa shi. To waɗanda su haka suke so, burinsa kawai su ji abin ki a ta watsawa, a ɓata muminai. To Allah sai faɗi hukuncin su. Innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha, hakika waɗanda suke so su dinga yaɗa alfasha fil ladina amanu, ga wanda suka yi imani, Allah ce lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su fi duniya wal akhirah, a nan duniya kuma a ranar lahira. Wayannan munafikai masu irin wannan hali. Allah ce wallahu ya'lamu, Allah fa ya sani. Ma'ana wanda yake da nufin ikina so a zuciyarsa ya gani, in so yake yi, Allah ya sani. Wanda kuma ba so yake yi ba, kawai wani dalili ne, to Allah ya sani. Shine wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ku kuma ba ku sani ba. Allah shi wala wala fadlullahi alaikum. Sai an ƙara cewa wannan. Ai da ba dan fadlan Allah akan ku ba. Kaga ma'ana magana. Sa ba wala wala fadlullahi alaikum wa dan kasancewa magana na farko ba fa karama bace ba. Kawai dan dai ku ne. Dan dai ku ne. Amma da irin sauran ku ba mu ne, sauran musulmai, da sun faɗa ya zagin ta. Amma ku ku ne. Ku kuka dafa manzon Allah. Ku kuka yaɗa wannan addini da dukiyarku da jinin. Walaula fadlan, da ba dan fadlan Allah da jinkan Allah akan ku ba. Shi kansa wannan yana da nuna me girman sabon manzon Allah. Amma da kai ne, da ni ne ko kai. Walaula fadlullahi alaikum, da ba da fadlan Allah ba, wa rahmatu, da jin kansa. Ina jawabin laula ba a faɗa ba, domin al'amuran suna da yawa. Da ba da fadlan Allah da abuna ba, da kun halaka. Haka ne. Saboda me? Idan man halin da manzo Allah ya shiga, ai sai mutum ya shiga halaka. Walaula fadlullah, da ba da fadlan Allah da jinkan Allah ba, da sai azaba ta sauka a kanku. Da ba da fadlan Allah da jinkan Allah, komai zai iya faruwa. Mana mutum ba zai iya iyakance surorin abubuwan da kowanne a ciki yana iya faruwa sakamakon abin da ya faru ga ma'aikin Allah. Wa anna Allah ra'ufur rahim. Kuma wa anna Allah,